Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Gashi na sake dawowa wanda ne naku ɗan ƙaramin almajirin ku Malam Abdulwahab daga Nijar Karakara. Mai rufani mai aljana ba zabar mamakin biya ya sarki. To afuwan manyan malamai, da yake gidan jere guda uku ne, idan muka samu shigowa guda guda ba ma samun damar shigowa, kuma gashi mu manyan shaunai kuma da shike sun ɗan hana jan audio. To ba matsala, wannan da shike duk abin da aka samu to Allah shi samu amfana insha Allah. To ai haƙuri, dan mun shiga wani gidan ba ma samun shiga wani gidan dan saboda ƙaramin lokuta da muke samu insha Allah. In ba da dare idan haka ba, kaman za 12 na dare haka, ƙarfe 1, ba mu fahimta irin haka nan ba insha Allah. To ba laifi wannan insha Allah. Ga mu dai mu sake dawowa. To asiri wanda za mu tashi a kai shine asiri na bakan mallaka cikin yarda Allah. Idan mace ta kawo bayani ko mallaka ko dai abin da zai dangance da jayo ra'ayi, jan hankali, to za a samu takalmi ne sai a birkice wannan takalmin, ko a rubuta a daidai inda tafin ƙafafun ke takawa, ko a juya shi inda tafin ƙafan ke takin ƙasa insha Allah. Takin wannan sahun takalma ke takin ƙasa. To insha Allah, ko ita wannan matar da ta kawo wannan aikin, to sai ya zanto amma da shike shi wannan aikin gaskiya ba duk mace ce ke abun gaba. Za a yi daidai takalman insha Allah. To takalman ko nata ko na malamin wanda zai aikin, to za a birkice wannan takalman sai a rubuta iza ja'a. Idan aka rubuta iza ja'a kafa ɗaya, wannan mimun nata za a buɗe a saka sunan wanda ake so a mallaka, sunanta a sama, sunan shi a ƙasa. Wallahi summa tallahi, duk wanda ya wannan sirrin, ita wannan mace ta kasance ta kama ruwa ta wanke gabanta, sai zan kuma wannan kamar hammata nata kuma ta wanke shi, ta kurkure bakinta, to da wannan ruwa ake wankiya. Wallahi summa tallahi, a nemi zuma a haɗa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wannan aiki a yi shi tsawon kwana 7, ta rinƙa shan shi. Inna Allaha ma'as sabirina. Subhanallahi, subhanallahi. Allah zai sauka. Wannan mallaka ce, bakar mallaka cikin yarda Allah. Ga dukkan wanda yake da suke koke-koke akan sirri na mallakan mace ko namiji mallaki yarinya, to haka ko namiji zai yi haka zai yi insha Allah. Zai kama ruwa ne insha Allah. Idan ya kama ruwa, wannan izaja din da su za a wanke wannan rubutun, ya sha wannan ruwa a haɗa da zuma, cikin yadda Allah za su samu biyan buƙata. In Allah ya sa da. Mai magana Malam Abdulwahab daga Nijar Karakara, mai rufani mai aljana ba zabar mamagin biya sarki. Kuma a riƙa namban waya, shi namban waya na da matuƙar amfani insha Allah. Ba dan komai da saboda yanayi na tambaya, za a iya tambaya lokacin na mutum wanda ya shiga cikin gidan ya fita, kun ga kuma da shike mu ga al'amura suke yawa. To amma kun gani shi namban waya na da matuƙar amfani da saboda duk cikin gidan nake za a samu wanda suke ɗaukan namban waya. Akar maka an yi tambaya cikin gida kaza ka, amma baka da ka ba da ansan tambaya ba, to kun ga zan iya dawowa in ce to kazan nan da aka ba da ansan shi kunji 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 insha Allah. To dan neman ƙarin bayani kuma sai a tuntuɓe mu akan namba 92868949. Jama'a, assalamu alaikum.